Warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bari mu gudanar da yacce za ka yi swapping da kuma adding ɗin liquidity akan ainihin SunSwap a website ɗinsu, ma'ana kan ainihin exchanger ɗinsu. Da farko ka shiga cikin Kiwi browser ɗinka, misali searching Kiwi. Idan na shiga cikin Kiwi browser, so sai ka hako kan wallet ɗinka. Kun gani, amma ka tabbata ka ɗan gas fee na Sweatcoin. So sai ka zo misali kan browser ɗinka sama kan Kiwi, sai ka yi pasting link ɗin. Idan na pasting link, sai in tafi go. So idan ya kai ni, so you have to connect your wallet, sai ka connect ɗin wallet ɗinka. Gashi nan, sai ka zaɓi Sweat wallet, ta ce daman wallet ɗin naka, sai ka connecting. So gashi nan ya rubuta connected. So abin da za ka yi a nan, sai ka bar shi akan swap na, sai ka zo ka yi selecting ɗin coin. Misali sai yi selecting ɗin coin ɗina, gashi nan SSWP, na yi selecting, sai na select na kamar Sweat haka. Na yi selecting ɗin Sweat, gashi nan. Bari in sa misali kamar 50 haka, nawa za a bani Sweat kenan? Za a bani Sweat kamar guda 50, a 32. Bari ne wannan magana, sai ka yi confirm swap. Shi yana ƙoƙarin tafiya. Approve, sai kai approving. Gashi nan za su ban Sweat guda 32, za su ɗauki SunSwap guda 50. To sai ne approve. Gashi nan swap completely. So sai in zo nan stable pool, ga stable pool na nan, sai ka taɓa shi. So stable pool sai za ka yi adding liquidity kenan misali. Amma kafin nan mu tsaya da akan swap ɗin, bari in samu na yi swapping ɗin kamar token guda biyar haka. Misali na yi swapping ɗin wannan, bari in ɗauko wani shi ma still. Not available tokens. Convert. Sorry. Zan ƙara komawa. Connect wallet. Sorry. Wannan wallet ɗin ya kamata na connecting ba wallahi. So connect wallet. So Sweat wallet. Bari mu zo kan dashboard ɗina nan. Okay, that is good. Bari rage volume ɗin nan. Yawwa, so bari mu zo mu minting ɗin kamar USDT haka. Mu minting ɗin USDT. Bari mu approve. Saboda in case mu haɗa liquidity pool da shi shi ma. So Allah sa minting ɗin nan yayi, kwanaki ina ta ƙoƙarin ne minting bai ba. Yawwa, successfully mint. Bari mu minting ɗin kaman BNB shi ma. Approve. So haka za ka bi shi ɗaya bayan ɗaya duk ka yi su da sauransu. Bari mu minting ɗin Bitcoin shi ma. To shi ne za ka yi approving, za ka ga ka zama qualify akan wato project ɗin insha Allah. Wacce da an zo wajen claiming na airdrop na minute, za ka ga you have been approved, your wallet have been approved. So Allah dai ya ba mu sa'a ya Ƙara wuce mana gaba baki da ya samu dace. Fatan mu kenan insha Allah. Bari mu gama mu je main aikin insha Allah. So shi ma yayi minted. So abu na gaba da zamu yi, sai mu dawo kan pool insha Allah. Amma za mu iya swapping ma still. Gashi nan, misali mu zo nan, za mu iya selecting ɗin tokens at least daga tokens da muka yi minting. So za mu iya selecting ɗin tokens da an ce different tokens wanda mutum zai abin nan. Bari mu sa kaman BTC haka. Misali kamar mu ce BTC, sai mu selecting ɗin swap tokens ɗin ma nan. Gashi nan mun yi selecting. Bari mu sa kaman guda 10. Bari sa visit. To sai ka zo nan kan pool ɗinka nan. Ka zo nan kan pool ɗinka. So kun ga pool ɗin za ka yi adding ɗinsa ne da USDC. To yanzu we have to go and mint USDC. Sai mu zo kan tokens ɗin mana. Sai mu minting ɗin USDC. Na USDC, USDC gashi nan. Bari mu minting ɗinsa. In case muka zo duk mu yi duk abin da ya kamata. Approve. So gasu nan mun yi minting gaba ɗaya complete. So bari mu je settable pool. Sai mu add ɗin liquidity, add liquidity. So misali mu gani, kaɗan ja wannan, sai ka dinga sa amount ɗin da aka yi adding liquidity. Sai mu ce misali mu ce kaman 15 days. Sai mu ce deposit. Gashi nan. Muna ƙoƙarin yin approving, sai mu approve. Gashi nan. To gashi nan deposit coin successfully. So san it is a test platform, to dole in ka jawo ba masa ka ƙara connecting da wallet, tunda ba da kwamfuta kake amfani ba, da hannu kake amfani. Sai mu dawo wajen pool nan. So bari mu adding ɗin liquidity. Gashi nan full. Gashi nan. Shi ma still sai mu deposit, mu approving. Sai mu approve. Transaction failed. So what's wrong for the transaction? Ok, mun sa gaba ɗaya sun swap ɗin ne shi yasa. Bari mu rage. Misali, sai mu ce deposit. Approve. So gashi nan deposit coin successfully yayi. To sai mu dawo mu gani USDT switch, mu gani USDT switch. Gashi nan, bari mu adding ɗinsa shi ma. So mun riga mun yi wancan na guda ɗaya suke buƙata mutum ya yi shi. So wannan shine insha Allah. Fatan duk wanda ya zo Sai fahimci yacce abin suke insha Allah. So kun ga at least mun yi adding ɗin USDC, USDT, gashi nan za mu iya withdraw. So that is how is it. Mun riga mun yi adding, no need mu ƙara wani adding. So idan kai haka, ma'ana ka gama kenan, complete. Ka riga ka gama duk abin da ya kamata. Za ka yi zuwa kuma kai checking full ɗinka nan. Kai checking abin da ka riga kai adding ɗin liquidity a kai. So kun ga mun yi adding ɗin liquidity na wato SunSwap da kuma Sweat. Kun gani, na yi adding ɗin SunSwap guda 18 ga su nan, da kuma Sweat guda 11. Wannan Boston liquidity shine 1.0, sai kuma ainihin profit now ga abin da suka fara sauke mu. So haka ake adding ɗin liquidity insha Allah. Swap da DAI. Bari mu gwada wannan shi ma mu gani da muna da shi. Na DAI ma da Sweat in kana buƙata shi ma still. Misali, bari mu adding guda ɗaya sai mu remove ɗin liquidity shi ma still. Na ban yi minting ɗin wannan coin ɗin ba. Ban yi minting ɗinsa ba. So kun san abin ne sai kana yi kana sai yana dawowa baya saboda waya ce. So bayan ka yi, za ka zo ka yi removing ɗin liquidity kamar guda ɗaya haka, ka yi remove. Ka yi confirm. Yanzu na yi adding liquidity guda biyu. Ya kamata ma na ƙara yin wannan ai tunda na farko shi ne SunSwap. Ba sai na ƙara yin wani ba. Ga BNB Sweat, ina ganin BNB na yi minting ɗinsa. Yau ga shi nan, of course. Bari yi deposit. Approve. So confirm yayi. So kana so ka gani, sai ka ƙara taɓa full ɗin nan, sai ya refresh da kansa. Ko in dawo bayan sa Sweat, sai in dawo kan full. Yau na dawo kai, to za ku gani BNB ɗin ya hau. So in case na koma baya. So bari mu yi removing liquidity yanzu guda ɗaya. I will just remove this one and see. Withdraw, harvest. Approve. Confirm. To mun riga mun gama task yanzu gaba ɗaya. Insha Allah, to Allah ya ba mu sa'a baki da insha Allah.